Abin da ya sa muke cewa Ibn Taymiyyah bai cancanta ya zamanto jagoran dukkan wani mumini musulmi na gari ba, saboda dalilai kamar haka. Mutum ne wanda yake da bad record a rayuwansa, yake da history wanda yake malamai sun yi tofin alatsi ne a kai. Wannan kar ranka ya ɓaci, kar ka ji haushi, ba in ji ni ba, abin da karatu zai tabbatar. In na faɗi abin da karatu ya tabbatar, to dala kar ka zagi ni, kar ka yi haushi, kar ka yi zamanto kaman kare ka yi ta haushi. La, abin da na faɗa karatu ya tabbatar, ilimi ya tabbatar, akwai shi, eh akwai shi. Babu, fito ka ƙaryata ni ka ce babu, in ka isa ka ƙaryata fa kenan. Kana ya takallamu ala tariqatil mufassirin, saboda shi Ibnu Hajar, Allahu akbar, ku gane adalci irin na malamanmu. Da Ibnu Hajar ya tashi sai ya faɗi akan Ibnu Taymiyya malahu wa ma alaihi. In Ibnu Taymiyya yana da wani abu na alheri sai ya faɗa, in ya zo gurin sharrin sa ma sai ya faɗa, wanda shine gaskiya, abinda yau su ba sa iyawa. In sun tashi, kaman ka kaddara Bawabi zai magana akan Shehu Tijjani, ba zai taɓa faɗan alkhairi ba, ko zai magana akan Shehu Ibrahim, ba zai taɓa faɗan alkhairi ba. Abin da yake ganin ya saba da hawansa kawai shi zai ɗauko ya faɗa. Amma bari ku ji Ibn Hajar abin da yake faɗa radiyallahu anhu. Ibn Hajar ya ce kana ya takallamu ala tariqatil mufassirina. Ibn Taymiyyah yakan yi magana ala tariqatil mufassirina, bisa hanyar masu tafsiri, ma al-fiqh, tare da fiqh, wal hadisi, da hadisi. Fa yuridu fi sa'atin min al-kitabi was sunnati wal lugha wan nazar ma la yaqdiru ahadun an yuridahu. Sai kaga Ibn Taymiyyah wani lokaci ya kawo maganganu daga Alqur'ani, daga sunna, daga lugha, da abin da ya shafi nazar, wanda zaka ga wani wanda ba shi ba ba zai iya kawo irin abin da Ibn Taymiyyah ya kawo ba, fi iddati majalis, a cikin guraren zama daban-daban. Ka anna hazil ulum baina ainihi, kai ka ce wannan ilimin a gaban idan Ibn Taymiyyah suke. Ya akhuzu min hama ya sha'u, yana zaɓen abin da ya ga dama, wa yadharu, yana barin abin da ya ga dama. Ma'ana yana magana kan ƙarfin haddansa. Wa min summa, yace bayan nan kuma nusiba a ashabuhu ila al-ghuluwi fihi. Ai abu kuma almajiran Ibn Taymiyyah yau yanda zaka ga suna jin gardi in zaka faɗi annabi, zaka ga sun yi shiru, sun yi haka. Wani ma ka ga ya miƙe kafa yana gyangyaɗi saboda annabi kake faɗa. Amma kana cewa Shaykhul Islam, zaka ga gardin faɗan Ibn Taymiyyah ya kama su, suna Allahu Akbar, saboda jin daɗi. Sai ya zama da Ibn Hajar ya ce sahabbansa, almajiransa suka dinga guluwi a cikinsa, suka dinga shige gona da iri. Waqta dalahu dhalika al-i'jaba bi nafsihi, wannan dhalika al-i'jaba bi nafsihi, yanda almajiransa suke ziga shi, inji Ibn Hajar, yace sai ya jawo wa Ibn Taymiyyah yana jiji da kansa, hatta zuhiya ala abna'i jinsihi, har sai yana gadara, yana ganin yafi shine dawisu a cikin waɗanda suka zamanto tsare kunsa, yana ganin a lokacin babu irinsa. Wastash'ara annahu mujtahidu, Ibn Taymiyyah ya dinga jin cewa shi mujtahidi ne. Fasara yaruddu ala saghiril ulama'i wa kabirihim. Ibn Taymiyyah ya dinga raddi, manyan malamai ya musu raddi, ƙananun malamai ma ya musu raddi. Yace qadimihim wa hadisihim, malaman da suka shige ne magabata da waɗanda suke 'yan zamaninsa, duka Ibn Taymiyyah raddi yake musu. Hattan taha ila Umar ibn al-Khattab, raddinsa bai tsaya ba sai da ya kai kan Sayyidina Umaru. Ibn Taymiyyah yana yi wa Sayyidina Umaru dan Khattabi raddi radiyallahu anhu. Ba in ji ni ba, in ji Ibn Hajar fa, gashi cikin Ad-Durarul Kamina, yace sai da yayi wa Sayyidina Umaru raddi, fa khadahu fi shay'in, yace ya kuskurantar da Sayyidina Umaru, yace Sayyidina Umaru yayi kuskure anan, in ji Ibn Hajar. Ibn Taymiyyah yau ga Ibn Taymiyyah yana kuskurantar da Sayyidina Umaru. Yau da ni ɗin nan zan ce Abul Fati in ce Ibn Taymiyyah yayi kuskure, kaga yanda Wahabiya yanzu za su yi ta tsinuwa. Yanzu haka ma wasu na san suna yi, suna nan suna tsinuwan. Gashi shi yana raddi wa Sayyidina Umaru. Ka ƙara na alfarmar da take tsakanin Sayyidina Umaru da alfarmar da take tsakanina da Ibn Taymiyyah. Ka san dai Sayyidina Umaru ya masa nisa, ni kuma Ibn Taymiyyah ƙarya ne kai, ka san bai min nisa ba. To shi gashi yana yi wa sahabban Annabi, ba in ji ni ba, in ji Ibn Hajar, ba in ji ni ba, in ji Ibn Hajar. Yace fa qaddahu fi shay'in, ya kuskurantar da shi cikin wani abu. Fa balaga zalika shaykh Ar-Raqi Al-Hanbali. Akwai wani babban malami a Sheikh Ibrahim Ar-Raqi Al-Hanbali, labari ya isa ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa kan Sayyidina Umaru. Fa zahaba ilaihi wa tazara wastaghfara. Ibn Taymiyyah da ya ji an gaya wannan malamin, ya ruga da gudu ya je wajen wannan malamin, ya bashi hanzari, ya tuba a gabansa, ya ce ba zai ƙara ba.
Ibn Hajar ya ci gaba da cewa a wani shafi ya ce wa qala fi haqqi Aliyin karramallahu wajahu, ya faɗa ma kai a haƙƙin Sayyidina Ali. Ibn Taymiyyah yake faɗa a haƙƙin Sayyidina Ali, ya ce akhda fi sab'ati ashara shay'an, Sayyidina Ali yayi kuskure cikin abu guda 17. Yau ga Ibn Taymiyyah yana raddi wa Sayyidina Umaru, ga Ibn Taymiyyah yana raddi wa Sayyidina Ali. Duk wahabiya ba ku ji haushi ba, ni ne kuke jin haushi a zuciyanku na ce Ibn Taymiyyah ya kuskure. Wani irin tunani ne, wani irin al'umma muke rayuwa a ciki? Kun san dai fifikon da Sayyidina Ali da Sayyidina Umaru suka yi wa Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah bai mun wannan fifikon ba ko so ɗaya. Saboda su sahabban Annabi ne, yana da daman yayi raddi wa sahabban Annabi. Mu ne ba mu da daman yi masa magana, sai zagi. To bayan kai zagi sai ka ba da ansa kuma mu ji. Eh, kai zagi mun gode, mun ga tarbiyya. Sau da kai zagi kuma to ba da ansa, ba da ansa. Sun makalafa fiha nassal kitabi, ya ce wai Sayyidina Ali a cikin abin da ya saba da Alqur'ani, min ha'i itidadil mutawaffa zawjuha adwal al ajlaini. Shine akwai matan da mijinta ya mutu tsawon abin nan guda ajalaini, mafi tsawon ajalaini. Ibnu Taymiya ya ce Sayyidina Ali yayi kuskure a wannan. Yace wa kana li ta'assubihi li mazhabil Hanabila. Ibnu Hajar ya ce saboda tsantsan ta'assubi da san kai na irin Ibnu Taymiya ya qa'u fil asha'ira, saboda shi yana ganin shi ba Hanbali ne, sai yau ka ji shi ya zagi ash'ariyawa. Hatta innahu sabbal Ghazali, Ibnu Taymiya sai da ya zazzagi al-Imam al-Ghazali, faqama alaihi qaumun kadu yaqtulunahu. Aka samu wasu masu kishin Allah da manzo Allah suka rufe shi, saura kaɗan su kashe shi, ya samu ya gudu. In ji Ibnu Hajar, ba in ji ba Jawahirul Ma'ani ba. Yace wa zakaru annahu zakara hadisan nuzuli, kai ya ce malaman zamanin sama, in ji Ibnu Hajar, ya ce sun faɗa lokacin da Ibnu Taymiya ya zo yana faɗan hadisin nuzuli, hadisin cewa inna Allah yanzulu ila sama'i duniya, sai Ibnu Taymiya ya fa nazala alal minbari darajatayn, yana kan minbari ne sai ya sauka step biyu. Faqala, sai ya ce kun ga yanda Allah yake saukan nan, kanuzuli haza, kaman yanda kuka ga na sauka. Fa nusiba ila tajsimi, sai aka jingina Ibnu Taymiya aka ce daga yanzu ya koma mujassimi. Yace to bari ku ji in rufe muku. Waftaraqan nasu fihi shiya'an, mutane malamai na zamanin sun kakkasu akan Ibnu Taymiya saboda irin abubuwan da ya zo da shi. Fa minhum, daga cikin su, man nasabahu ila tajsimi, akwai wanda suka ce a wannan babban mujassimi ne, ya mai da Allah jiki ne. Lima zakara fil aqidati al-hamawiyya, saboda abubuwan da ya ambata a cikin littafin sa al-aqidati al-hamawiyya wal wasitiyya, da littafin da ya ambata na littafin sa da ya gaya wa Allah na al-aqidatul wasitiyya wa gairihi ma da sauran littattafan sa. Min zalika, daga ciki cewan ga abin da Ibnu Taymiya yake faɗa, innal yada, kun ga hannu, in an jingina hannu sai aka jingina wa Allah, wal qadama da kafa, wasaq da kwanji, wal wajha da fiska, sifatun haqiqiyyatun lillahi, sifofi ne na hakika wa Allah. Ku ji ba ma'ana, walillahi almasalul a'la, da hannu da kafa da fiska da kwanji, ya ce wannan sifofi ne na hakika wa Allah. Allah yana da hannu, Allah yana da kafa, Allah yana da fiska. Ta yaya zaka yi ka ce bai mai da Allah mutum ba? Waɗannan abubuwan ba sifa ba ne a larabci. Hatta wasu malamai ana samu suna cewa sifa sifa, la hadhihi ghairu sifat, wannan ba sifa ba ne abadan abadan. Wannan a'aba gaɓoɓi ne, gaɓoɓi ne ba sifofi ba ne. Zamu zo mu yi karatu akai bi iznillahi. Yace da faɗinsa wa innahu mustawin alal arshi bi zatihi, faɗinsa cewa Allah yana zauna kan al'arshi, yayi istiwa'i akan arshi bi zatihi, kalman bi zatihi ɗin nan yanda Ibnu Taymiya yake faɗa. Faqila lahu, sai aka ce masa yalzamu min zalika tahayyuz wal inqisam, in ka ce Allah yayi istiwa'i akan al'arshi da zatin sa fa, yalzamu min zalika at-tahayyuz, kana nuna Allah ya ware, wal inqisam, Allah yana rarrabuwa. Ibnu Taymiya sai ya ce ana la usallimu anna tahayyuz wal inqisam min khawasil ajsam, ni ban yadda cewan tahayyuzi da rarrabuwa yana daga cikin sifofi na jiki ba. Yanzu dan Allah, walillahi almasallu ala, walillahi almasallu ala, ni da nake dan cikin ɗakin nan yanzu na yi tahayyuzi a cikin sa, tahayyuzi na cikin ɗakin nan da yanda ɗakin nan ya fi ni girma ya nuna tabbas ni jiki ne. Wannan haka yake. To daga lokacin da ka mai da Allah ya yi tahayyuzi akan al'arshi, ko ka ƙi ko ka so, ka mai da Allah jiki. Ibn Hajar ne ya kawo, ba Abul Fatih ba.
Fa ulzima annahu yaqulu bi tahayyuz fi zatillah, nan ma malamai suka lizimta mai yana faɗan tahayyuzi a zatin Allah. Wa minhum, daga cikin malamai, manyan sibuhu ila zandaqa, akwai wanda yake cewa Ibnu Taymiyya zindiki ne, inji Ibnu Hajar. Li qawlihi, saboda faɗin sa, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yustaghasu bihi. Ibnu Taymiyya yana cewa wai ba a istigasa da annabi, li'anna fi zalika tanqisan wa mana'an min ta'zimi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ka faɗa haka, to ai wannan tanqisan rage darajar annabi ne da rashin ganin girman manzon Allah, inji malamai. Ashe kun ga taɓa manzon Allah da wabiya suke yi, daga ina suka samu yau? Daga Ibnu Taymiyya. Wa minhum, daga cikin malamai, manyan sibu ila nifaq, akwai wanda ya ce Ibnu Taymiyya munafiki ne, li qawlihi fi aliyin, saboda maganganun da ya faɗa akan Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa alaihi salam, ya ce ma taqaddama, abin da muka gabatar. Wa liqaulihi, da faɗin sa, innahu qatala lirriyasati, Sayyidina Ali wai yayi yaki ne dan mulki, duna diyana, ba dan addini ba. Wa anna Usmana, da yanda ya ce Sayyidina Usmanu kana yuhibbul mal, Sayyidina Usman yana tsananin san dukiya, yana tsananin san duniya. Wa liqaulihi, da faɗin shi Ibnu Taymiyya, Abubakar aslama shaykhan, Sayyidina Abubakar ya musulunta yana dattijo, la yadri ma yaqul, bai san me yake faɗa ba. Wa Aliyun aslama sabiyan, Sayyidina Ali ya musulunta yana yaro, was sabiyu la yasihhu islamuhu ala qawli, yaro kuma musuluncinsa bai inganta ba akan wani faɗi. Wa nasabahu qaumun, wasu malamai kuma suka ce annahu kana yas'a fil imamatil kubra wa lahu waqa'i shahira wa kana idza huqiqa wa ulzima. Ibnu Taymiyya ya kasance idza huqiqa, in an kama shi an kawo shi gaban malamai, wa ulzima, aka lizimta masa abin da ya faɗa, ya ƙulu, sai ya ce lam arda za, ai ni ba haka nake nufi ba, lam arad haza, ba haka nake nufi ba, inna ma aradtu kaza, abin da nake nufi kaza ne. Fa yazkuru ihtimalan ba'idan, sai ya faɗi wani tawili wanda yake ba zai yi daidai da maganansa ba. To wannan kun je Ibn Hajar, malami na biyu.